Me kake tunani a yau wani zai kwana da yunwa? Idan baka sani ba, baka da matsala, amma ka san zai kwana da yunwa, kana da yaƙinin zai kwana da yunwa, amma kai za ka iya shaƙe cikinka har ya zama kuma akwai ragowa a cikin gidanka. Za a tashi wurin karatu yanzu, ga wane kun zauna a cikin masallaci ko a wurin karatu, ga kujera ga kujera, sai ka ga ya kama hanya shi a ƙafa zai tafi. Babur ɗinka kai kuma kai kaɗai ne, motarka kai kaɗai ne, ya kake ji? Ku dubi abin da yake faruwa a yanzu. Yara ne 'yan ƙanana za ga an ɗibe su an tafi da su umra. In suka je gaba ɗaya ba ibada ce ta dame su ba, yawon shan ice cream ne ya dame su. A daidai lokacin da ga wasu matasa waɗanda su ne suke karantar da yaran nan, ku ji wannan, su ke karantar da yaran nan, suna buƙatar a kai su Sudan ko a kai su Madina ko Makka ko Misra su karatu, ba za a kai su ba. Idan azumi ya zo sai a ce to alaga wata malam, da Allah ka yi haƙuri, duk za mu kwashe almajiran naka za su tafi umara. Madadin aƙalla a haɗa da malamin, in ya je ya koya musu abin da yake koya musu a aikace, ya koya musu. Amma shi sai a bar shi, sai a ce shi kenan, sai a kai shi wani masallaci can wata anguwa ya rinka musu tarawihi. Su kuma almajiran shi, 'ya'yan darekta ko 'ya'yan famsec, an tattara su an tafi umara da su. Lokacin aikin hajji ya zo, kaga limamin anguwa bai taba zuwa aikin hajji ba, amma an ɗibi wasu tiragutsan 'ya'ya waɗanda ana sallah kana jin kukansu a Ka'aba, an kwashe su an tafi aikin hajji da su. Akwai wanda in lokacin umara ta yi, jama'a, zai kwashe zurriyar shi kaf da ke duniya ya tafi da su aikin hajji, har 'ya'yan shi 'yan mata da ya aure suke gidan miji da 'ya'yan da suka haifa da mazajensu kaf sai kwashe, sai jirgin sama guda ko ya rabin jirgi ya tafi umara. Kuma in ya je a ina zai zauna? A Zamzami, hotel mafi tsada a duk ƙasar Saudi Arabia shine gashi ga Ka'aba. Saboda kusancin shi da Ka'aba, shi kanshi hotel ɗin a matsayin cikin Ka'aba yake. In ka tsaya cikin shi kai bi sallar Ka'aba ta yi, dan sahun Ka'aba ya ratso ta cikin shi. Shine hotel mafi tsada. Duk kwana ɗaya naira miliyan 5 ce ta Najeriya. Duk kwana ɗaya a naira miliyan 5 tana, afwan, naira 500,000, naira 500,000, rabin miliyan a duk dare ɗaya, naira 500,000 a duk dare ɗaya a Zamzami. Ya ɗibi matan shi da 'ya'yan shi da jikoki da sirikan shi duka ya tafi da su. Limamin gidan fa sai a ce to akaramakallahu ka yi haƙuri saboda duk za mu tafi, to za a rufe gidan. Shikenan, sai a kawo 10,000 sai a sa mai a envelope. Shikenan. Waɗannan abubuwan jama'a, ku gaya mana, wace irin ananiya ce, wani irin son kai ne? Ina isar a nan? Ina isar a nan? Waɗannan 'ya'ya da kuke ganin su a Damaturu da Gombe da Borno yau da ake cewa 'yan shekara 16 ne, 'yan shekara 13, ka je ka ga su suke harbin mutane. A yanzu ba matasa ba ne 'yan shekara 20 ko 30, yanzu 'yan shekara 13, 15 ne. Abin da za ka ce, me yasa ba su tafi makaranta ba? Waɗannan da ake aikensu suke harbi su suka kwashe kuɗaɗen da za a gyara makarantun nasu. Ka je ka ga makaranta a Maiduguri a cikin gari, sai ga awaki na kwana a cikin gari. Shikenan, gashi nan sun dawo jikin sun zama musu shazumamu, sun zama musu kwarkwasa, suna tsotsarsu. Yau an kashe ciyaman kaza, gobe an kashe kwamishina kaza, gata an kashe ɗan takara kaza. Kuna ji kuna gani, wane education secretary ne, wane kwamishina ne na ilimi, ya fito gidan rediyo ya yi ƙarya a ce an kawo kaza, an kawo kaza, an kawo kaza a makarantu, don haka makarantu yanzu sun zama kaza, sun zama kaza, sun zama kaza. Amma ya kwashe 'ya'yan shi.
A ina suke makaranta? Yana biya musu kaza, yana biya musu kaza. A daidai lokacin da mutanen Zaria suke kukan makaranta Albani ta yi tsada, an sa boarding ₦300,000 a shekara. Wani ya kawo ɗan shi nan yana cewa ta yi arha fa, a marmaza a ƙara kuɗi. Saboda me? Saboda a term yake biya wa yaron 475,000 day. Kaga a shekara kusan 1,400,000 kenan a day. To ya ga gaba ɗaya 300,000 ne a boarding, sai ce wannan kan ko kuɗin fiye wata ba a karɓa ba. To sai ka duba a daidai wannan lokacin ina 'ya'yan talakawa suke karatu, wani asibiti ne talakawa suke zuwa? Ka tafi ƙasashe waɗanda aka tsaye da adalci ka gani, daga na musulmi har na kafirai, ba inda ake shan fiye wata sai a ƙasashenmu. Ruwan da Sarki Abdallah, sarkin Saudiya, yake sha ko, to mai tura baro yana sai da yalan bella a bakin titi irin shi yake sha. Saboda abin duk da ya zama na larurar rayuwa ne, an yi ƙoƙarin a daidaita kowa. Saboda haka asibitin da talaka na ƙarshe zai je shine mafi kowa kuɗi a ƙasar irin shi zai je. Kuma yadda wane in ya kamu da rashin lafiya, saboda shi minista ne, an rasa asibitin da zai mai magani, haka talaka in ya je asibitin gwamnati aka gane wannan larurar tashi sai a Ingila, gwamnatin ƙasa za ta ba da jirgin sama a ɗauke shi kamar yadda za a bayar da minista. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku gyara.